Yau gashi an koma roƙo. Ton 33 ba su cika telam a tado tun daga Benghazi. Man nawa za a sha a tour? Shin wai ton 33 na maka da kuskus da shinkafa ne aka kawo? Ko kuma a'a wani abu ne na daban aka kawo? Ko kuma a'a an ɗauki wani abu na daban? Allahu alam. Sun raina hankalin 'yan Nijar, suna ganin cewa babu wanda ya iya taka musu birki. Suna buga gaban cewa su sun hi ƙarfin kowa, sun iya yin yadda suke so lokacin da suke so. Kenan sun ɗauki matsayi irin na lillahi wahidul qahar. Wannan kuma magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau landi ce 1 ga wata na 7 miladiya 2024. Haba maras dalili, haba maras dalili namu. Eh? Yanzu wa'annan bayan Allah da suka kawo shinkafa suna raba ma bayan Allah akan sauƙi jika 13.5, ka ce laihina. Eh? Haba maras dalili namu. Eh? To su wa'ance wa'anda sun kai mulki, ba ka ganin abin da sun kai can na suka suna barin talakawa? Eh? Ko baka gani ba? Billahi wanda ya zo ya sau ya ce shi sai da matalakawa da sauƙi, ana sai da shinkafa jika 18, sun ka sai da musu jika 13.5. Ku lokacin da kun kai naku, mutum 900 da wani abu kun ka hidda kuna ba su kuɗin talakawa, akwai mai jika 700 marasa dalili har da kai fa daga cikinsu. Eh? Akwai masu 400, akwai masu 300 300. Eh? Ana ce ya dukiyar talaka bisa ga zalunci marasa dalili. Talaka na cikin yiwuwa, talaka na cikin wahala, sai kuɗe na ga ce yewa. Eh? Ga kwangilin ne na ƙarya da sun kai ta yi lokacin mulkin ku, wanda yanzu haka tana nan Kwaldef tana ta ƙwato wa kuɗi gare su. Eh? Miliyarkin ne. Ga zalunci kala-kala wanda kun kai, haba marasa dalili, dan me kaka yin haka? Eh, ko kamance na? ‘Yan ta'adda fa an ka zo an ka kamo marasa dalili mutum tara. Eh, shugabanku na ‘yan ta'adda ya sake su, ya kai su fada shugaban ƙasa, ya karrama su marasa dalili. Sa'an ya ɗauki maƙudan kuɗi ya ba su, ga kuma talakawa suna zaune a cikin Nijar. Haba marasa dalili, yanzu ayi daidai haka? Ina laihi wanda ya so ya saida? Eh? Yanzu wannan adalci na kai makanka marasa dalili? Ashe dai kai ba za ka zubar da makamman faɗa ba. Marasa dalili, duk waɗanda ya yi ƙarhin ka kamar shi wasa. Wannan faɗa ya riga ya yi ƙarhin ku. Domin da Allah na kuke faɗa marasa dalili. Eh. Shishigi ne ya ce, kainuwa ce da sha Allah, Allah shi ne ya kawo ‘yan nan bayan Allah marasa dalili. Wanda duk ya ce zai yaƙin su, kamar za shi yaƙin Allah na, kuma ba zai ci nasara ba marasa dalili namu. Haba. Eh? Ba ka gani irin ɓannar da kun kai lokacin mulkin ku, kai kanka marasa dalili namu. Masallacin da kun ka ce za ku gina marasa dalili, eh, nan cikin garin Tawa, an ka haɗa muku kuɗi miliyan 200 da sha wani abu, ku kamanci. Kun ka ce abin ku talaka ba su sani ba, amma mun muna da labari. Haba marasa dalili namu. Dan me kuka haka? Na haɗi na cikin kunnen ka dan ka jiya da mutane su ji abin da ni ci. Ya kamata marasa dalili a zan sana abin da ake haɗi wa. Talakawa suna da tarihin mutanen ganin Nijar gaba ɗaya kaf ga hannuwansu. Sun har da ce ko cikin kwana ka daddaba ma talakan Nijar ya ai faɗa maka yadda tsarin Nijar ya tafi tun lokacin mulkin ku zauke yanzu. Ga gidaje, ga karuka, ga kaza, ga kaza na mutane da an ka caccaye. Haba marasa dalili namu. Eh, mu mun sani, amma su talaka ba su sani ba, mun ƙyale su. Ku bar haɗiwa, in kuna haɗiwa za a samu wani wanda zai faɗa musu su san ɓannar da kun kai fa. Muna mun ka sani kuma mun shiru mu ba mu faɗa musu. Haba marasa dalili, dan me kaka maimaita irin wanga kuskure wai? Eh, wayannan bayo Allah wanda sun ka saka bisa ga mulkin ga ayyuka na mun ka ga suna ta yi. Kayan noma ga sunan sun kawo ana ta noma. Eh, an so makamai.
Ga abinci an kawo. Yanzu suna nan sun ce za su rage wani man fetur shi ma. A yi shawara ana so a rage matalaka su sha da sauƙi. Haba marasa dalili. Wai ko mutanen da a cikin Yamai kittan masu iza ma labari ko ba su zan faɗa maka na halin da Nijar take ciki yanzu. Eh? Baka san da cewa Nijar yanzu sun iya mutuwa saboda Cani ba? Ha? Baka sani ba. To bari in faɗa maka. Wallahi yanzu zaman da ake Nijar, marasa dalili. Wallahi talakawan nan da kaka ganin su yanzu sun iya mutuwa saboda Cani. Eh, kiyaye kanka. Sun iya mutuwa saboda Cani, marasa dalili, raba kanka. Eh, saboda sun ga alamun lalle tabbat shi na wanda zai zuwa ceton ƙasar ga. Sun ga lalle tabbat shi na mai son ƙasar ga. Sun ga lalle tabbat shi na mai kishin ƙasar ga. Au, su wa'ancan mutane wa'anda ga iza ma labaru ƙarya ta suka yi maka. Ba su faɗa ma gaskiya saboda sun ga kai babu ka cikin ƙasa. Ni shawarar da ma nika baka, ka taho ma, ka taho ka zamna da ɓoye cikin ƙasa sai ka zangana abin da aka yi. Awo, ni ɗai na ni sani kawai ban faɗa ma kowa, ka taho da ɓoye kawai ka zan duk abin da aka yi cikin ƙasa ka zan sani sai ka zan ba da labari. Yayi kana suna tura ma labarin ƙarya. Haba marasa dalili namu. To Allah ya sauka. Su dai talakawan Nijar da sun rige sun gane, kuma sun fahimci inda ake, kuma sun gane ku azzalumai na. Kun ce ba ku ci dukiyoyin talakawa ba, kuma gashi nan dai Kwaldef tana ta ƙwato wa kuɗi gare su, miliyarkin ne. Eh? Kuma wallahi, wallahi wannan gwamnati mai albarka tana muku da sauƙi, wallahi, wallahi. Da mu inda za a bi tamu, duk wanda ya ci kuɗin ƙasar Nijar a kamo shi, ko dala nawa na ko sisi nawa na ba a raga mishi su wallahi. In bai zuba su ba sai yayi kusa iya nan rayuwa ta sai ya zuba wa'annan kuɗi. Mu inda dan muna talakawa. Amma kaga wannan gwamnati tana da sauƙi, ta ƙyale ku da Kwaldef. In ka zuba a ce ita zubawa. Ana bibiyar ka ayi maka dai an dai ƙyale ka dai ba a tsananta musu ba fa. Amma inda dan talakawan Nijar na, he, da 'yan tarayya sun daɗe cikin gidan kwaso, duk an cika gidajen kwaso na Nijar gaba ɗaya sai sun gaza ɗauka saboda zaluncin da an kai ma talakawa. To Allah ya sauka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.